Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan Radio Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da 'yan Najeriya ke shirye-shiryen tashi da yajin aikin gama gari saboda tsadar rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur. Su kuwa ma'aikata a nan Kano sun ce komai girman uwar kuciya in dai har ba ta da gashi ya ce.
Talaka yana cikin tashin hankali da damuwa, don girman Allah ta taimaki talakawanta.
Su kuwa ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin ɗan adam sun nemi masu iko ne da su hanzarta buɗe kan iyakokin ƙasar nan, ma dai so ake man talaka ya sarara. To sai dai fa wannan na zuwa ne mai sauraro a daidai lokacin da wasu iyaye suka ce fanar da ɗan da suka haifa, wai saboda suna son sayar waya ƙirar iPhone domin su dinga yin TikTok. A daidai lokacin da ita kuma Hizba a nan Kano ta cika hannunta da wasu yara da suke laɓewa a kongayen mutane suna sace wayar wutar lantarki. Barazanar kisan kai ta jefa wani matashi cikin halin tsaka mai wuya a gaban alkali bayan da ya yi kirarin ɗaukar ran wani matashi da ya ba da shaidar yadda yayansa ya hallaka wani matashi. Duka dai ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Masu sauranmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma a yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Inda Ranka gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa cewa duk abin da haƙuri da zaman lafiya da girmama juna bai bayar ba, to rashin sa ba fa zai taɓa ba da shi ba. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bare mu fara wannan shiri na Inda Ranka da yadda ake kallon ƙasashenmu na Afirka a matsayin koma baya ta fuskar ci gaba a daidai lokacin da talauci, jahilci da ‘'yar gusa wato yunwa kenan ke ci gaba da keta alfarmar mutane a wannan nahiya tamu ta Afirka, wadda ke haifar da yawan yaƙe-yaƙe sanadiyar fushin da mutane ke yi sakamakon kuncin rayuwa, duk kuwa da kallon da ake yi wa ƙasashen Afirka da cewa suna da arziki na inna na ha. Ko da yake mai sauraro, wani al'amari mai kama da nama ya da hurumu ɗanye gan wayan Afirka shine gaba ɗaya yaƙin basasan da ƙasashe 161 suka fuskanta tsakanin shekarar 1960 zuwa shekarar 1999 ba shi da alaƙa ko ta sisi da matsalar bambancin ƙabila ko harshen da ake magana. Sam magana ce dai ta tsantsar fatara da talaucin da mutane ke ciki, sai kuma bakin dogaro da shigo mana da kayayyakin bukatunmu na yau da kullum daga ƙasashen ƙetare. Ko shakka babu mai sauraro, la'akari da abin da yanzu haka ke faruwa a ƙasar Nijar sakamakon kifar da gwamnatin farar hula da sojoji suka yi a makon da ya gabata, wadda sanadiyar hakan manyan ƙasashen duniya irin su Amurka, Faransa, Birtaniya da kuma ƙungiyoyin duniya irin su ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniyar, Tarayyar Turai da ma ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ke ci gaba da nuna wa sojojin na Nijar yatsa da ko dai su koma bariki ko kuma a'a su gane cewa Annabi Isa fa ba ɗan Allah ba ne. A ɗaya hannun kuma ga barazanar da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini suke yi na shigarwa Nijar wannan faɗa a duk lokacin da ƙungiyoyi irin su ECOWAS suka ci gaba da hantarar ƙasar ta Nijar. Duka mai sauraro fa alamu ne da ke nuna da cewa idan ba a kai zuciya nesa ba, babu abin da zai hana waɗannan ƙasashe hawari mun jaɓa su kuma faɗo a na gafiya, wadda kuma daga bisani idan fa ba Allah ne ya taƙaita ba, gawayi ne kawai zai koma toka, la'akari da yadda waɗannan ƙasashe da ƙungiyoyi na duniya kusan a yanayi na fushi suke furucin da suke yi ba tare da nuna alamun yin amfani da kalamai irin na diflomasiya wajen warware fitintunu irin waɗannan ba. Wani babban ƙalubale mai sauraro da mafi akasarin 'yan Najeriya suka gaza zuwa gano kansa dangane da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka musamman ma maƙotanmu irin su Nijar shine mu ne fajatumar kowace ƙasa a Afirka, a saboda haka muna so ko ba masu abin da ya taɓa ƙasashe irin su Nijar kai tsaye mu ya taɓa, domin kuwa idan abin da ba a fata ya faru Najeriya ce mafaka a wajen mutanen irin waɗannan ƙasashe. Shin wayya ma lafiyar kura ne balantana a ce ta yi hauka? Bisa wannan dalili na mai sauraro, Ta sanya wasu mazauna birnin Kano ke magantuwa.
Mai magana Kabiru Ali Kabara. Ƙasar Nijar ƙasa ce kusan kamar Najeriya. Abubuwan da idan aka je aka far musu, to mai ruwa mutanen su za su shigo mana ƙasar nan barkatai. Shugabannin da duk suke da ruwa da tsaki su yi taka tsantsan akan wannan abu da yake faruwa a Nijar.
Sunana Ishaku Ibrahim Badawa gidan wanzamai. Kamar irin yaƙe-yaƙen nan da aka yi a Chadi, ya dawo ya danganci Libya, saboda duk ƙasan mu suke higowa, mu kuma muna fama da kanmu. Isa abubuwan duk yake bi yana damun mu. Addu'a ya kamace mu gaba ɗaya, kowa da kowa, da Kiristan da Musulmi.
Shin ko waɗanne irin dalilai ne ke sa kaza kwana a kan dami amma bata sani ba, la'akari da kallon da ake yi wa Afirka na cewa tana da tarin tattalin arziki da wasu ƙasashen duniyar ma da haɓarta suke tagumi? Shin idan an samu kai a irin wannan yanayi na kai kuka ni tagumi, waɗanne irin dabaru ne ya kamata a yi amfani da su domin yin wasa ɗan kallo lafiya ɗan wasa lafiya? Dakta Marazu Muhammad Nasir masanin nuclear physics ne, wato makamin kare dangi da ke koyarwa a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa, kuma ya ɗan ce wani abu.
Da farko dai dole Najeriya ta takatsantsan da wannan abu da yake faruwa a jamhuriyar Nijar. Dalili ko shine muna da iyaka, wato boda kenan a turanci, mai girman gaske, kuma akwai tashin hankali na waɗannan masu garkuwa da mutane wani yanki da ke Sokoto, Zamfara da yankin Kebbi State. Duka waɗannan gurare ne waɗanda kowa riga ya san akwai 'yan ta'adda a wannan waje. To idan aka yi wasa yaƙi ya balle a jamhuriyar Nijar, wannan boda tamu za ta zama wani dandali ne da waɗannan 'yan ta'adda za su yi ƙarfi, za a dinga safaran makamai da sauran dai abubuwa waɗanda mu ba za mu ji daɗin sa ba.
To Allah ya rufe asiri, yanzu sai taɗin yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta kira a ranar Laraban nan domin nuna fushinta a madadin 'yan Najeriya da tsare-tsaren tattalin arzikin da wannan gwamnati ta bullo da su, musamman ma dai taɗin cire tallafin man fetur, yanayin da ya jefa mutane cikin yanayin irin na ƙila wakala. Har ma kuma ita ƙungiyar ƙwadagon ta nemi 'yan ƙasa da su tanaji abinci da magunguna, domin kuwa idan aka shiga wannan yajin aiki sai fa ta ga abin da ya ture buzu naɗi. Shin ko kawa yanzu 'yan Najeriya sun tanaji magunguna da abincin kamar da NLC ta buƙata? Wannan, mai sauraro, ita ce tambayar da muka yi wa wasu ma'aikata a nan birnin Kano.
Sunana Mary, gaskiya ba mu tanada ba.
Sunana Awwal Yahaya, gaskiya ba abin da na siya. Mutane suna cewa ko da an ce za a yi ba za a yi ba, sakamakon mai dama an daɗe ana irin wannan abubuwan, za a ce za a yi, za a yi, za a yi, kuma ba a yi.
Abba Abdullahi, gaskiya ni dai ban tanadi komai ba, amma dai gaskiyar magana ba zan ce ba na goyon bayan yin sa ba, saboda ina tunanin in Allah ya dare a dawo da tallafin man fetur, dan yanzu dai shine duk makasudin abin da ya ja wannan abu. Gaskiya mutane suna cikin wahala sosai.
Sunana Zainab Muhammad. Gaskiya dai ni dai a ra'ayina da son samu ne gaskiya ka a tafi yajin aikin nan. Wallahi ba abun da aka tanada. A tausaya wa talaka, talaka yana cikin tashin hankali da damuwa. Don girman Allah ta taimaki talakawanta. Ta taimaka a sauƙaƙa abubuwa sun cakuɗe wa mutane wallahi. Mutumin da da ya fi ƙarfin abu yanzu komai ya lalace.
Shin ko ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bil'adama sun shirya bin umarnin uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa? Comrade AA Haruna Ayagi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutukar rajin kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network a nan Najeriya, kuma ya ce iyakacin akuya tsari, magana faro-faro kuwa daman kowa ya san wannan ci maka ce ta ɗan gata.
Shigo sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin an shiga wani yanayi da ba a taɓa shiga irinsa ba, yanayi na tsanani, na takura, na kuntata. Shawara ita ce, na farko dai gwamnati ta yi duba Allah, ta duba annabi, ta buɗe boda tsawon wata 6 a shigo da kayayyaki. Sannan abu na biyu kuma, kuɗi da za ta ɗauka ta raba al'umma 8,000 8,000, tunda ba za su isa ba, to abin da ya kamata ta yi, ta je su siyo abinci, ta siyo kayan abinci ta shigo da shi, ta karyar da shi kan ma ta ba da kuɗin kyauta a yi amfani da shi domin kowa ya wadata. Sannan abu na uku kuma, shawarar mu shine su 'yan majalisu da rep da senate da ita gwamnati su haɗu gaba ɗayansu su dunkule, su kirawo masu sai da mai, a tsaye da wani farashi da shine farashi na mai inda al'umma za su haƙura akan wannan, ba kawai su shiru su zura ido su je kawai tunanin su ya za a ba su furnitures allowance.
Comrade AA Haruna Ayagi kenan, shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin fafutukar rajin kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network a Najeriya. To yanzu sai ƙorafin ma'aikatan nan da gwamnatin Kano ta dakatar da su su sama da 10,000 jim kaɗan bayan rantsar da ita. Idan dai mai sauraro ba mantuwa ne da shi ba, tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta ɗauke su aiki a daidai lokacin da wa'adin ta ke karewa, lamarin da wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida ta ce san bata yarda ba, a saboda haka ta dakatar da su domin tantance su ta hanyar bambancewa tsakanin kalar kwalliyar kilaki da kuma ta matar aure.
Watanni 2 kenan mai sauraro waɗannan ma'aikata na zaman kare a karofi, wato ba rini ba matsa, saboda su ba ga aikin ba kuma babu cikakken bayani kan tsarin da za a tantance su, shi yasa suka leƙo wannan filin na Inda Ranka suna roƙon gwamnatin da ta wayoye su tunda dai su ma 'yan Kano ne.
Tun da aka dakatar da wannan albashin namu, muna zuwa aiki kullum kullum.
To shine muke neman alfarma wannan gwamnati mai adalci da ta tallafa, kuma mun san tana da kishin ilimi.
To dangane da wannan batu mun tuntuɓi masu ruwa da tsaki kan wannan batu, sai suke tabbatarwa filin Inda Ranka cewa masu wannan ƙorafi su kwantar da hankalinsu tamkar sun yi fulo da gawa, domin nan gaba kaɗan za su gane bambancin da ke akwai tsakanin kayan kamfani da na shago. To a nan kuma ɗaliban Kano ne ke neman a hanzarta rushe ƙungiyar ɗalibai ta Kano, domin kuwa a zantawar ɗaliban da Freedom Radio sun ce shekaru 4 kenan ba a yi zaɓe ba, wadda a cewar su ba daidai ba ne tun da dai mulkin siyasa ake yi. Comrade Umar Siniya Kumbotso shi ne ya yi magana a madadin ɗaliban, kuma ya ce ƙungiyar ɗaliban ta Kano ta daɗe tana yin wawan zama, a saboda haka dole ne an karar da ita ta gyara ɗaurin zaninta.
Saƙonmu ga gwamnatin jihar Kano, ko kuma na ce ga mai girma kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, akan a zo a rushe shugabancin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta jihar Kano wadda ake kira National Association of Kano State Student, NACS National Body. An riga an fita daga tsarin kundin mulki na wannan ƙungiya.
To madalla, kuma kada ku manta kuna sauraron wannan shiri na Inda Ranka ne fa daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. To madalla, yanzu sai kotu inda wani matashi ya gurfana gaban alkali bisa zargin barazana da yunkurin hallaka wani da ya ba da shaidar kisan kai. Wakilinmu Aminu Audu Baka Noma na da ci gaban wannan labari da ma wani.
Tun a kwanakin baya da 'yan sanda suka gurfanar da Aminu Adamu Fage a gaban kotun majistare mai lamba 70 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar Fage bisa ƙunshi tuhumar tsoratarwa da kuma yunkurin kisan kai. Lauyan gwamnati Barista Ibrahim Arif Garba ya buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar, kuma bayan karantowar ya amsa laifinsa nan take, kuma kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da yi wa Abdulkarim Jibran Fage barazanar kashe shi saboda ya je ya ba da shaida a lokacin da ake zargin yayansa da kisan kai. Shi kuma ya ba da shaidan ne saboda a gabansa aka yi kisan. Hakan ya sa Aminu Adamu Fage ya lashe takobin sai ya hallaka Abdulkarim ɗin. Bayan fitowa da kotun, Abdulkarim ɗin ya yi filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Yayansa ne suka samu matsala da shi da abokinsa, suka yi rikici a nan ƙofar gidanmu, ya ɗau wuƙa ya buga mai, Allah yawa wancan rasuwa. Daga baya aka kawo min sammaci gida, na amsa kiran alkali, na ji na ba da shaida a gaban wanda ya aikata laifi. So daga baya kuma shine kaninsa duk inda muka haɗu zai ringa cin alwashin ko ni ko shi.
To a gaida Baka Noma. To nan kuma jami'an hukumar Hisba ne suka yi nasarar cafke wasu matasa da ake zargin su da shiga cikin wani kango tare da satar wayar wutar lantarki. Wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi na da ci gaban wannan rahoto.
Fuad Yusha'u Adam Ɗorayi shine mai riƙon mataimakin kwamandan Hisba ɓangaren manyan laifuka, ya ce mafi akasarin irin waɗannan matsaloli na gurɓacewar tarbiyyar matasa yana samo asali ne daga rabuwar mahaifa, lamarin da yake jefa rayuwar yaran cikin haɗari.
Wannan matsala ce wacce ta yi yawa yanzu a cikin jihar Kano. Yawancin in kuka kalli yaran da suke addabar al'umma, suke kawo matsaloli katar da su, su ne shaye-shaye, su ne harkar daba. Yawanci za ka ga cewar rabuwar aure ce take kawo wannan matsalolin na matasa. To idan matuƙar aure ba za a tsaya hukuma ta sa ido akan aure ba da mutuwar aure, to gaskiya wannan matsalar haka za ta dinga faruwa. Allah ya tsare.
Guda daga cikin matasan wanda ya tabbatarwa da hukumar Hisba cewa mahaifansa sun rabu lokaci mai tsawo, ya yi ƙarin haske game da yadda suka faɗa komar hukumar ta Hisba.
Da wuƙa aka kama ni a cikin wani kango. Na shiga kangon a maimakon lokacin zan yi toilet, sai na ga kangon da jar waya, shine na yanki wata ƴar guntuwar jar waya. Na ba abokina a waje, abokin shi kuma aka kama sa, shine ya ce ai shi ma abokin nasa yana cikin kangon nan, shine aka shiga aka riƙe ni. Mahaifina yana Darmana, tana Karkasara, sun rabu.
To a gaida Zinnira, kuma Allah ya tsare mu da yin miƙar da ta wuce tsayin mayafinmu a rayuwa. To yanzu sai labarin wasu ma'aurata da suka sayar da jaririn da suka haifa kuma suka sayi waya kirar iPhone. Shin ko me ya zafi haka? Wakiliyar Zarar Abdulkarim Kofar na Isa na da ci gaban wannan labari.
Samun abubuwan buƙata da kuɗin shiga ƙalilan wani abu ne wanda kowa ya san da shi, amma kuma sai dai samun labarin iyaye sun sayar da 'ya'yan da suka haifa, abin kan zama bambara kwai wai namiji da suna Hajara. Ma'auratan wanda 'yan yammacin Bengal ne da ke ƙasar Indiya, Sun tabbatar da cewa sun sayar da ɗan nasu ɗan wata 8 da haihuwa ɗan sayan wayar iPhone don su dinga yin bidiyo suna sakawa a shafukan sada zumunta. Makwabtansu sun dasa musu ayar tambaya bayan da suka ga matar da mijin sun sayi waya mai tsada tare da yin tafiye-tafiye.
To a gaida Zainab 'yar ƙofar na isa. Daga fannin mu na neman taimako kuwa, mun karɓi takardar wata bayar Allah da yanzu haka Allah ya jarabe ta da gocewar ƙugu. Kuma asibitin da take karɓo magani a Zandar ta jamhuriyar Nijar na neman kuɗi har kimanin ₦600,000 domin yi mata aiki, amma kuma zancen da muke yi da ku ta ƙuƙuta ta haɗa ₦400,000. Shi ne take so al'umma da su dubi girman Allah su taimaka mata da cikon ₦200,000. Haka zalika wata bayar Allah mai suna Fatima Abubakar ita ma ta zo da takardar neman taimako da take son al'umma su dubi girman Allah su biya mata kuɗin aikin da za a yi mata a asibitin idanu na Maka, ₦406,000 take nema. Da fatan dai al'umma za dai a taimaka. Duka-duka a nan wannan shiri yake da sa'aya a madadin mata na abokan aiki, musamman ma dai Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garo Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina, sai Abdurrahman Ado Baba, duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Madan na gabatar ke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tangar ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da bamu kariya, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.